الله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci bayan wani Asabar 18 ga watan 17 ko? 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, daidai da 8 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, muna wannan masallaci na Randa Bawul, unguwar Rogo, Sokoto, inda muke haɗuwa a wannan lokaci don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Allah ka yi muna muwafaka. Muna addu'a kuma ga dukkan jagorori da masu dukkan ɗawainiya cikin wannan aiki. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna cikin suratul Waqi'a. Mun kwana aya ta 74, za mu tashi ta 75. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum.
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Ayar da muka kwana jiya wadda take maganar ni'imar wuta, akwai wani hadisi da ya kamata mu shigar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna shuraka'un fi thalatha. Musulmai suna tarayya ga abu uku: annaru wal kala'u wal ma. Da wuta, da hakkin dabbobi, da ruwa na kowa ne. Ba a so ka yi rowarsu. Kada ka hana wani ɗiba wuta ya je ya amfani da ita don kai ka riga shi kunnawa ko? Kada ka riga wani ɗiba hakkin daji Zai kai ma dabbobin shi, da sai ai kai ka riga shi ka tare nan, nan don naka ne. Haka nan ruwa ko rijiya ce taka, in dai ka ɗiba abin da ya ishe ka za ka yi amfani da shi, kaka hana mutane ɗiba. Balle ruwan gulbi na daji ko na tafki, mutane na tarayya a ciki. Sannan a wata ruwaya ta Ibn Majah da isnadi jayyid daga Abu Hurairah hayo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun la yumna'na, abubuwa uku ba a hana su, ba a ruwar su. Wannan mun gada kakanni da iyaye suna faɗi, ba a ruwan mi wuta, ba a ruwan mi ruwa, to kun ba a ruwa hakkin dabbobi. Duka dai hadisin ma'anarsu ɗaya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa ba kama mu da wannan abin da shari'a ta hana ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa ba da mafaɗan tauraro. Wasu malamai suka ce za'ida ce, wato uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da wuraren da tauraru suke fadawa, inda suke bacewa. Don haka shi Allah subhanahu wata'ala yana da ikon ya rantse da halittun shi, shi ya halicce su, shi ya mallake su, shi kuma yake sarrafa su. Amma ya hana mu rantsuwa da dukkan wani abu na halitta sai shi kadai. Man kana halifan falyahlif billah, wanda duk zai rantsuwa ya rantse da Allah kadai, ba a rantsuwa da kowa, ba a yi da Allah da annabi, ba a yi da mala'ika, ba a yi da wani malami ko wani wali ko wani shehi, ba a rantsuwa da kowane shehu. Haka ce ka rantse da sarkin rawanin sarkin musulmi ko ku shewa shehu da bello, a ba a rantsuwa da su, da Allah kadai ake rantsuwa. Mawaqi'un nujum, wuraren da tauraru suke fadawa. Allah subhanahu wata'ala anan yana rantsuwa ne da wayannan wurare da tauraru suke faɗuwa. Ina ne suke fadawa? Allah shi ya san inda suke faɗuwa, amma dai suna hitowa, suna kuma tafiya, kuma suna faɗuwa a inda Allah subhanahu wata'ala ya tanada musu. Kamar misali rana, ina take hitowa? Gabas, sai ta faɗi ina? Kaga yamma. Haka shine faɗuwar ta din. Ai bace mana ne take, shine faɗuwanta. Haka nan to ita ma ai najamun ce, shi ma wata najamun ne, shi ma yana hitowa kuma yana bacewa. To saboda haka duniyar tamu tana da iyaka, kuma su wayannan tauraron sun hi duniyar tamu girma, kowanne daga cikinsu. Kowanne daga cikinsu ya hi duniyar mu da ninki mai yawa, saboda nisa ne muke hango su yan kaɗan. Kana ganin ko jirgin sama ka hau sai ka hango duniyar ma, ita ma dan wuraren namu ya zama dan kaɗan. To da an ƙara da ni da an shiga sama sosai ba ka hango duniya kwata-kwata, ba a hango ta, musamman aka wuce giragizai. To amma mu ga su har muna hango su, gashi kuma in muka hau jirgi ba mu kai gare su ba, amma duniyar tamu ta ɓace. Wannan ya nuna duniyar ba komai bace a ga sauran halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu, to idan aka ɗauki laɗin nan za'ida ce, aka ce Allah yana rantsuwa da mahaɗan tauraru, to za mu zo mu ji meye jawabul ƙasam. Sai Allah ya ce wa innahu, kuma lalle shi Qur'ani, bayan rantsuwa sai ya ce lalle shi alqur'ani, a shi wannan mawaqi'in nujum inda tauraron ke fadawa, la qasamu, haƙiƙa abin da ya cancanta ya rantsuwa da shi ne, law ta'lamuna, inda kun sani, azim, kuma mai girma ne wannan abin rantsuwa. Wato ma'ana innahu laqasamun azim law ta'lamun, wato shi mawaqi'un nujum Abu ne mai girma wanda ya cancanta ya rantsuwa da shi inda kun san muhimmancinsa. Sai Allah ya ce,
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون.
Har yau ga su mawaƙi'un nujum, daga cikin malamai da suka yi tafsiri sun ce mawaƙi'un nujum ba nujum na sama ake nufi ba, nujumul qur'ani ake nufi, domin qur'ani ya sauka munajjaman, abun rarrabawa ne, ma'ana an saukar da shi jumlatan wahida daga lauhul mahfuz zuwa sama ta ɗaya, daga sama ta ɗaya kuma aka sa aka rarraba shi kashi-kashi ana sauko da shi. To wannan kashi-kashin da ake saukowa da shi suka ce shine nujumu din. Suka ce kamar da aka ce na zama munajjama, ba jumlatan wahida ya sauko daga sama ta ɗaya zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce innahu laqur'anun karim, lalle shi wannan abin karatun da muke karatu abun karatu ne mai karamci, mai girman daraja. Sai ya zama wannan shine jawabul qasamina uqsimu bi mawaqi'in nujum. Idan Allah ya rantsuwa akwai abin da yake son ya faɗa. To da ya rantse da wayannan mawaqi'in nujum, ko a ce tauraron sama din ko alqur'ani kashe-kashensa, to rantsuwar da yayi da su me yake son ya gaya mana? Innahu laqur'anun karim. Kaga abin da ke ƙarfafa fassarar masu cewa nujumu ɗin nan nujumul qur'an ne, saboda jawabul qasam ya zo akan qur'ani, sai ya zama munasaba. Wato lalle shi alqur'ani ne, ma'ana abin karatu ne, karim, mai girman daraja, mai kuma karamci. Don haka mai son ya zama karim shi ma sai ya riƙa wannan karim alqur'ani, ya san shi, ya aiki da shi, ya kuma karanta shi. Fi kitabin maknun, kuma yana cikin wani littafi ɓoyayye, wato shine lauhul mahfuz, ko kuma abin da ake rubutunsa da shi, ma'ana alluna ko takardu da aka rubuta shi da su, ko can farko da aka rubuta shi ga ƙasusuwa na dabbobi ko ganyayyakin dabino ko fallayen duwatsu, duka yana ɗaukan kitabun maknun. Wanda suka ce Allahul mahfuz ake nufi, to dama ai can yake rubuce, daga can aka ciro shi, domin komi Allah ya aje shi cikin wannan lauhul mahfuz. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Saboda haka komi yana cikin lauhul mahfuz, don haka can ne kitabun makanun, can yake, can Jibrilu aka tura shi, aka sa shi ya je ya duba ya kwaso shi zuwa sama ta ɗaya gaba ɗaya. In kuma aka ce abubuwan da ake rubuta Ƙur'ani da shi, kamar yanzu gashi nan cikin kwafi-kwafi na takardu da aka rubuce, can asali kuma ga abubuwan da aka rubuta shi da su. Sannan kuma yana cikin zukatan mazaje, rijalul Qur'an, ahlullah wa khassatu, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce a suratul Ankabut, bal huwa ayatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Allah ya ce shi alqur'ani ayoyi ne bayyanannu, amma ya ce fi sudurin lazina utul ilm, a cikin zukatan wayanda aka ba ilimi. Don su kaga alaramomi sun samu shaida daga Allah anan suna da ilimi. Domin me ilimi na farko? Alqur'ani. To wanda duk ya zaunar da Qur'ani a cikin zuciyarsa ya haddace shi, to ya zama min ahalil ilmi, ya zan cikin masana masu ilimi da shaidan Allah.
Fi sudurin ladina utul ilm, yana cikin zukatan wanda aka ba ilimi. Duk aya da ake buƙata in aka taɓo su za su kawo ta, duk inda suke so su karanta nashi za su karanto shi, su wa'annan da aka ba ilimi. To kai ya kamata ka zauna baka da wannan ilimin? Eh, ke ya kamata ki zauna zuciyarki babu Qur'ani? Shi yasa wani asar da ake karantawa duk da bai da inganci aka ce duk zuciyar da babu Qur'ani ta zama kamar kangon gida, ba ta da amfani. To kuma za ka ga akwai ma'ana mai kyau cikin wannan asarin, zuciyar da babu Qur'ani. To jama'a me ke cikinta? Tunanai kawai kenan. Duk abin da ka haddace in babu Qur'ani a cikin zuciyarka ai ya zama ba ilimi ba ne. Ana son musulmi ya samu kowane ilimi mai amfani, to amma ya zama awwalu shay'in yabda'u bihi alquran, farkon abin da zaka sa ma zuciyarka alqur'ani, domin zuciya ita ce gidan ilimi, ita ce ake haddace abubuwa da ita. Shine Ibn al-Qayyim ce alqalbu baitur rabbi jalla jalaluhu hubban wa ikhlasan ma'al ihsan. Zuciya gidan Allah ne mai girma da ɗaukaka, hubban a wajen so. Ina ake son Allah? A cikin zuciya, sai gabbai su yi aiki. Ina ake ikhlasi? Cikin zuciya ne. Ina ake ihsani? Cikin zuciya ne, gabbai sai su ɗauka. Don haka nan ne Allah ya aje kayan shi. Don haka kowa ya ƙoƙari ya samu wani abu na littafi Allah a cikin zuciyarsa. Ya ce qutul qulubi wa innamal qur'anu qutul qalbi anna yastawil qutani. Qutul qulubi, Qur'ani shine abincin zukata. Wa innamal qur'anu qutul qalbi anna yastawil qutani. Ya za a yi su zama daidai da wanda zuciyarsa abincin ta waƙa da kiɗa, shi ta canye ta haddace, wannan kuma zuciyarsa Qur'ani ta haddace. Ya za su yi abincinsu ya zama, zuciyarsa abincinsu ya zama ɗaya? Bai zama ɗaya. Don haka ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari da ku da 'ya'yanku da mu da 'ya'yanmu, ya zama ƙur'ani ya kama zukatanmu, tilawatan wa hifzan wa tafsiran wa amalan. Mu iya tilawa shi da harsunanmu, mu haddace shi da zukatanmu, mu yi aiki da shi, mu fahimce shi, mu yi aiki da shi da gaɓuɓuwanmu. Allah ka azurta mu da shi. Khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Mafificin ku, annabi ya ce, wanda ya san Qur'ani ya kuma koya, ya iya ya koya ma wasu. Kuma wallahi duk wanda ya san Qur'ani kada ya ce sai an biya shi zai karantar da Qur'ani. Ko da kana yi inda ake baka wani abu, to kama dage ka samu wanda ake koya musu ba su baka ko sisi. Ka koya ma ƙanninka, ka koma koya ma maƙautanka, ka koya ma iyalin gida, ka koya ma maƙauta. Ka zama dai ka shiga cikin khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kuma ko da ana baka wani abu inda ake koyar da Qur'ani, kar ka ɗauka an biya ka, kar ka ce kuma in ba a biya ka ba ba ka yi. Ka yi ƙoƙari ka ɗauke, ka ɗauka don Allah kake yi. Abin nan da ake baka ai ba biyan ka ake yi ba. Musamman makarantun islamiyya nawa ake biya? Sun kai 30,000. Ka gani mafi yawa ko 5,000 ba su kai. Za ga wasu ɗalibai ana ba su 1,000, 2,000, 3,000, mu dai can inda muke. Sai irin gidajen wasu manyan masu kuɗi da suke ɗaukar nauyin kaza. To duka dai ai ba a biya ba. Injin gaza ai da kyau da kyau, ai ya kamata albashin shehe na mai digiri ma ko a gwamnatance. Allah ya taimake mu da ikhlasi. Innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun, sai ce la yamassuhu illa almutahharun. Ba mai shafar shi sai masu tsalki. Shi me Qur'anun karim ko kitabun makanun. Yana komawa ga littafin nan ne na ɓoye, shi lauhul mahfuz. Ai ba masu kai gare shi sai tsarkakakku. Waye kenan? Mala'iku. Mala'ika Jibrilu shi ya je ciro shi ya kawo shi. Kaku gaba mai taɓa lauhul mahfuz sai wa? Sai mala'ika. Mala'ika ko tsarkakakke ne daga komi, babu kafirci, ba shirka, lahiyayya aƙida gare shi, babu kuma zunubi ma ko guda kwata-kwata. Sannan kun bai da ƙazanta, bai kashi, bai fitsari. Ko a ce yana koma ga Alƙur'ani, la yamassuhu shi Alƙur'ani illa almudahharun, ba mai taɓa shi, ba mai shafa shi sai tsarkakakku. Shi ma kan shi yana, wasu malamai suka ce mala'iku ake nufi, domin su ne suka ɗauko shi daga can zuwa ga sama ta ɗaya, kuma daga sama ta ɗaya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma almudahharun mina shirki wal kufur, tsarkakakku daga shirka da kafirci, sai zan muminai kawai kenan. Daidai da hadisi ingantacce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi tafiya da Qur'ani ƙasashen wayanda ba musulmi ba, dan kada kafirai su taɓa shi. Allah ya ce innamal mushrikuna
إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Allah ya ce kawai mushrikai najasa ne, najasa ce ta ma'ana, saboda ba su da tsarkin imani. Wanda duk bai imani ba yana cikin ƙazanta. Saboda haka sai ya su ne ake nufin ba sa taɓa ƙur'ani, ka ba su dama su taɓa alƙur'ani. Ko kuma na'am, ko ya zama ana nufin almudahharuna minan najis min alhadathil asgar wal akbar, ko tsarkakakku daga hadasi babba da ƙarami. Babban hadasi shine wanda ke wajabta wanka, kamar haida ko fitar mani ko jinin haihuwa. To yanzu su ake nufi masu tsarki, wato kada mai janaba ya taba shi, kada mai jinin haila da taba shi, kada mai jinin biki ta taba alkur'ani. To wannan kun ga saɓani ya kaso a nan ga fassarar ayat ya kai kashi uku. To shi yasa malamai suka yi saɓanin fahimta. Shi alkur'ani ya halatta mutum ya taba shi bai da alwala? Kaga wannan matsalki ne. Ya halatta mai janaba ya taba shi ko bai halatta ba? Mai jinin haila na taba qur'ani ko ba da tabawa? Haka mai jinin biki. To da yake fassara ma'anar bata zo guda ba, shi yasa babu wanda ke da hujja akan wani cikinsu. To haka nan akwai hadisi da ya zo ingantacce, la yamassul qur'ana illa dahir, kada wani ya shahi qur'ani sai mai tsalki. To har yau dai ya koma kamar la yamassuhu illa mudahharu, ya ɗauko wancan mala'iku ne ko mumini ake nufi ko masu hadasi ake nufi. Amma ya tabbata ko cikin littafin Sheikh Usman bin Fodi Ihya Sunna Ikhmadul Biɗa ya kawo asaru inda cewa sahabbai akwai wanda suke ɗau Qur'ani ba da alwala ba. Don haka yin alwala abu ne da ake so, aka fi so in za ka ɗauki Qur'ani ka zan kana da tsalki, kana da alwala, haka aka fi so. Amma in ka ɗauka baka da alwala ba ka yi laifi ba. Amma yana cikin adabu masul Qur'an, babu saɓani akan wannan, yana cikin ladubban taɓa Qur'ani. Mai janaba kuma shi ma ba a so ya taɓa alƙur'ani ba, sai dai in akwai lalura to yana iya taɓawa. Kila zai ɗauke shi ya kai shi wani wuri, kada ya bar shi ana taka shi, ko zai faɗi ko ya faɗi ya ɗauka ya aji. Amma in ba haka ba, mai janaba ai yana sai ya je ya wanka ya zo ya taɓa alƙur'ani. Sai ya rasa ruwa ba makawa sai ya koma cikin uzurin kamar na masu haila. Mai haila malaman fiqihu ma sun yi bayanin cewa ko cikin muhtasar lawali Ya nuna cewa ɗalibi ko malama ko ɗaliba wanda suke karatu suna gudun su mance karatu, suna zuwa makaranta, ya halatta su ɗauki ƙur'ani don gudun su manta ko don su tuna su karantar da 'yan uwansu mata. Don haka suna da uzuri, suna iya taɓa. Wani suka ce sai dai juzu'i wanda ba cikakke ba. Duka dai sanadin abun saboda saɓanin fassara da aka samu. Allah ya samu dace. Tanzilun
تنزيل من رب العالمين.
Saukakke ne daga mahalicin talikai. Ar-Rabb yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake tahe da rububiyya, al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wannan sune ginshiƙan rububiyya: halitta, mulki, sarrafa halitta. Allah shi kaɗai halicci halittu gaba ɗaya, sama da ƙasa da ko'ina, kuma shi kaɗai ya mallake su, ba wanda ya yi tarayya da shi, ba wanda ya mallake su in ba shi ba, kuma ba wanda ya tarayya da shi, kuma ba wanda ke taimaka mashi. Wannan su ne gaɓoɓi uku: la istiqlalan wala musharakatan wala mu'awanatan. Ya mallaki abin shi, babu wanda za a ce shi ke da su ba Allah ba, ba isa ba. Babu wanda yake cewa ya yi musharaka da Allah, su biyu ke da ko su sama da biyu. A'a, musharaka kenan. Kun babu mu'awana, ba wanda zai ce shi taimakawa yayi. Ka san akwai wanda shi ba tare kuka yi kamfani ba, amma ya taimaka maka da shawarwari, ko yala shi rubutu ya iya, ka ɗauko shi ya yi maka rubutu, ko yana taimaka maka da wasu kayan aiki. Amma mutum ya yi gidan rediyo, sai wani ya ce ai ina da kasusuwa na wa'azuzzuka, ko kuma wani ya kawo kasusuwa na kiɗa na tsahin mawaka, sai ya taimaka mai gidan rediyo da a riƙa sawa. Kaga shi bai cewa shi ke da gidan rediyon nan, ko bai kuma cewa tare aka yi da suka yi, amma yana da magana cewa ya taimaka ko. To duk irin wannan ga halitta Allah, Allah bai da ko ɗaya cikin wannan. To shi ma'ana a rabbu kenan. Sannan kuma shi ke sarrafa su, babu wanda zai ce shi yana da tacewa a cikin halittun nan. Shi yasa ce lahul khalqu wal amr, shi kaɗai ke da halittarsa, shi kaɗai ke da umarni a cikin halittarsa. To ƙur'ani tanzilun min rabbil alamin, saukake ne daga mahalicin talikai, mamallakinsu, mai sarrafa su. Don haka shi yasa ya aiko da wannan littafi a cikin rububiyarsa, su san abin da yake so su yi, su san abin da baya so sai su bari. Kun ga ƙur'ani daga Allah yake, littafin Allah ne. Don haka sai mu gode ma Allah da muka samu ga littafin Allah a hannunmu, mu riƙe shi, mu koye shi. Allah ya taimake mu. Don haka shi ba sihiri ba ne, ƙur'ani ba bokanci ba ne, ƙur'ani ba waƙa ba ne. Bal huwa alhaqqu allazi la miryata fi, shi gaskiya ce wadda babu shakku cikinta. Wa laysa wara'ahu haqqun nafi'un, in ka rabu da shi babu wata gaskiya mai amfani da za ka kama, babu ta. To Allah ya ce
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Na'am.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Allah ya ce afa bi hadhal hadith, shin da wannan labari shine alqur'ani mai girma, antum ku mushrikai tudhinuna kuke karyatawa? Yanzu qur'ani ne abin karyatawa gare ku bayan abin da kuka ji cewa saukakke ne daga Allah, daga lauhul mahfuz aka ciro shi, wanda ma ba mai taba shi sai tsalkakakku. Yanzu ya zan abin karyatawa gare ku? Lalle su kafirai sun karyata. Allah ya ce ko wailun yawma idhin lil mukazzibin, wanda ya tabbata ranar tashin kiyama ga masu karyatawa. Ya ce wa taj'aluna rizqakum, kuma kuna sanya arzikinku, ma'ana arzikin da Allah ya baku, kuna sanya madadin godiya gare shi, annakum tukadzibun, ku kuna karyata shi. Arzikin da Allah ya baku na ci da sha da iska da rana da ƙasa Da ni'imomi ga sunan ba iyaka. Ana
وأنتم حينئذ تنظرون.
Sai Allah ya tambaya ya ce falaula, to dan me, idza balagatil hulqum, idan rai ya kai ga makoshi, wa antum hina idhin tanzurun, ko kuma kuna kallo a lokacin. Idan kuna da majinyaci aka matso rayuwar shiga shi a gabanku har ta kawo makogaro za a cire rai, me yasa kuke tsaya kuna zura ido? In kuna da iko ga abin da ya kamata ku yi nan. Falaula in kuntum ghayra madinin. Ko kai karanta?
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce wa nahanu, mu shi Allah kenan, wannan girmama kansa yake, ai shi kadai ne. Aqrabu ilaihi minkum, mun hi ku kusa da shi, ga ku nan riƙe da shi, wane baba, baba, mama, wane, kana ji da shi gashi zai mutu, ka riƙe, ka rungume, kana kuka. Walakin la tubsirun. Allah ya ce ya hi ku kusa da shi amma ba ku gani, shi yana nan wurin da iliminsa da saninsa da kiyayewarsa da taimakonsa da komai yana wurin, da ganinsa da jinsa, babu abin da ke nesa da shi, ya ma hi ku zama kusa da shi. Sai ce falaula.
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Sai ce falaula, dan menene, in kuntum ghaira madinin, in kun kasance ku ba waɗanda za a saka musu ba ne, in kuna ganin Allah bai da iko akan ku, tarji'unaha, me yasa ba za ku dawo da ran ba, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya akan cewa ku kuna da iko. Me yasa in akwai mai iko wanda ya isa ya dawo da ran mana, akwai shi? Babu shi. Wannan ya nuna gajiya wa kowa da kowa, an bar ma Allah ikonsa. Duk abin da ya tara ba abin da zai baya a dawo da ran nan, in ya kawo ga makoshi cirewa za a yi. Duk wanda ke son shi, duk yadda yake son shi, bai iya mai da ran nan ya koma ga jikin shi ya ce bai tashi ba, ba mu gaji da wani ba, a bari mu ƙara ka ba. Wannan iko ya hita hannun kowa. Allah ya bashi, ya ba da shi kuma ya anshi abin shi. Shi yasa yanzu gaisa sai a ce inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ada wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma wal tasbir wal tahtasib. Shikenan, abinda Allah ya bamu nashi ne, shi ya bamu wani, shi ya bamu wanci, to kuma abinda ya ansa nashi ne, to kayan shi ne ya ɗauka. Ka yi haƙuri kawai ka nemi lada, shine ka yi haƙuri mai kyau tun da wuri, a jure, kada a yi abin da bai dace ba na baƙin ciki. Don haka Allah yana nuna ikonsa a nan wurin zada rayuwa, babu wanda ya isa ya mai da ran mai cikawa ya koma ga jikin shi sai shi Allah. Shi ko Allah ya kai lokacin da ya sa, in ko ajali ya yi ba jinkiri. To Allah ya sa mu gaba lafiya.
آمين.
Na'am.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Na'am. Fa amma shi wannan da ya mutu, in kana, in ya kasance minal muqarrabin, cikin makusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu sura ta zo ƙarshe kenan, kuma munasaba da ke cikinta kun ga abin da ta buɗe da shi magana alƙiyama ne. Yanzu gashi ta ɗauko maganan mutuwa. Mutuwa ita ce ƙiyama farko aiko. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu alƙiyama shi ta tsayo. Almautu huwa alqiyamatu sughra, ita ce alƙiyama ƙarama. Sannan kuma yadda aka kasa mutane uku farkon sura, gashi nan kuma za a ƙara kasa su wajen rufe sura. Wa kuntum azwajan thalatha, kuna kashi uku, nau'i uku kuke. Akwai as-sabiqun, akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal. Duk an yi maganar su. To su ne kuma aka sake bayanin sunan ta wani launi. Sai ce fa amma in kana minal muqarrabin, Amma shi mai cika wannan in ya zan cikin muqarrabuna, shine as-sabiquna sabiquna din can. Farauhun, to hutu kawai, hutu ya zo mashi. Daga wannan rana wahala ta ƙare mashi. Cikin bishara da mala'iku ke umumini na ƙwarai kenan. Yau ka sani duk wata wahala ka gama, har da sallah da azumi da duk sauran aikin ibada da alheri da Allah ya ɗora mu bawa, ka gama. Baka da sauran yunwa, baka da sauran kishi, baka da sauran cefane, duk ka gama hidimar rayuwa. Yanzu kawai za ka shiga cikin ni'ima ta har abada. Allahu akbar. Allah ka azurta mu da wannan bushara.
آمين.
Wa raihan, da kuma wato arziki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada mashi. Wa jannatu na'im, da kuma aljannan ni'ima. Wannan shine rauhun wa raihan, wato yana da hutu, yana da kuma arziki. Wa jannatin na'im, da kuma aljannan ni'ima. Wannan ita ce fasarar Mujahid da Sa'id bin Jubair, suka ce raihan arrizq shine arziki. Allah ka azurta mu da shi. Abdullahi dan Abbas ya ce farauhun rahatun wa raihan, ya qulu mustaraha, wato yana da hutu, yana da kuma wurin hutawa, sai ya zama duk madda guda ce. Wa kaza qala Mujahid inna rauha al-istiraha, wato ar-rauh samun hutu, duka dai alheri ne, ni'ima ce cikin ni'ima. Wa jannatun na'im, da aljannan ni'ima. Kamar yadda bayani ya gabata, wannan sifa ce da take ɗaukan kowace aljanna. Duk aljanna cikin kalolin aljanna ɗin, cikin aljannoni kowace jannatun na'im ne, domin kowace akwai mi, akwai ni'ima. To Allah ya azurta mu da ita. Na'am.
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
To kaga su as-sabiquna kenan, wanda suke cikin wannan hutu da arziki ko hutu da kanshi, dan raihana yana ɗaukan kanshi, yana ɗaukan kuma wurin hutawa. To sai ya ce wa amma in kana min ashabil yamin, amma in ya kasance cikin ma'abuta hannun dama, su ne ashabul maimana ɗin can, wanda suke ƙasa da muƙarrabuna. Wa amma in kana min al-muqarrabin, sai Allah ya ce mi fa salamun laka, sai a mishi bishara a ce aminci ya tabbata gare ka min ashabil yamin, cikin ma'abuta hannun dama. Ko salamun laka, kuɓuta ta tabbata gare ka daga dukkan makaru, daga dukkan wani abun kyama, daga dukkan matsala. Matsala ta ƙare maka, ka kuɓuta. Kaga an ga ce ka kuɓuta daga matsala, kaga ka sallame ta kenan. In kuma aka ce aminci ya tabbata gare ka, me bambanci? Wanda ya samu aminci a shine wanda ya rabu da matsala ko? In aka rabu da matsala sai a samu aminci. Don haka duk suna da alaka matuƙa. Fa salamun laka min ashabil jahim, min ashabil yamin. Na'am.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allahu akbar. To sai na uku, kashi na uku, wa amma in kana minal mukaththibin, amma in ya kasance cikin masu karyatawa ne, addalin, batattun nan wanda aikinsu bai kan shirya, domin bata tana alaka da aiki ne, shi kuma gasgatawa yana alaka da magana. Don haka a ya ce mukaddibina, kaga harshen aikin harshen shi ne, addalina kuma aikin gaɓuɓuwansu ne. Don haka suna cikin bata ga harshen su, suna cikin bata ga gaɓuɓuwansu, aikin su bai kan shari'a, harshen su kuma bai akan faɗin gaskiya ko yarda da gaskiya. Ya ƙaryata, ya ɓace. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce Fa nuzulun min hamim, to masauki ne kawai ga yanan na ruwan zafi. Dama ya ce wa ashabu shimal ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala al-hinth al-azim. Kaga abin da yayi alaka matuƙa da farkon sura da ƙarshen sura. Don haka wannan mukazzibuna dallun su ne ashabu shimal din can, masu ƙaryatawa batattu, masaukinsu jahim wa tasliyati, masaukinsu hamim, ruwan zafi shine samumu wa hamum. Akwai iska mai zafi ga ruwan zafi, kaga me bambanci? Su din dai ne. Wa tasliyati jahim, ga kuma shiga ƙonuwa cikin wutar jahim. Allah kare mu. Inna hadha, Allah ce lalle wannan da muka ji na jama'a mutane kashi uku za su kasance ranar tashin kiyama, lahu haqqul yaqin, haƙiƙa shine gaskiya wadda ta yaƙini, babu shakka cikinta. Kaga abin da ya ce kenan, idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Idan alkiyama ta auku babu wata rai mai karyata ta, ba wanda ya sai karyata, ba wanda ya sai karyata. Kaga an haka ce ba ta karyatuwa, ta zama mi haqqul yaqin, ta zama haqqul yaqin. Kaga dai abin da aka buɗe surar da shi shine aka rufe da shi, inna hadha lahu haqqul yaqin, kenan laysa liwaqa'atiha kadhiba. To tunda haka ne, me ya kamata ka yi? Fasabbih bismi rabbikal azim. To ka yi ta tasbihi da sunan Allah mahaliccinka wanda yake mai girma. Abin da ya kamata ka sa a tasbihi gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da ita sai ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya wannan cikin sujudarku, a cikin ruku'inku. Da aka saukar da suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la, sai ce ij'aluha fi sujudikum, ku yi wannan cikin sujada. Subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i, subhana rabbiyal a'la a cikin me? A cikin sujada. To muna ma Allah tasbihi, muna fata Allah ya azurta mu da riƙewa da aiki da shi. Wannan shine ƙarshen suratul waqi'a. Sura ce a gaskiya, kamar yadda Sheikhuna Usaimin ya faɗa, sura ce wadda ko ita kaɗai aka saukan ma al'umma ta ishe su. Kamar da aka samu Imam Shafi'i ya faɗa ga suratul me take suna? Asr. Ya ce wannan sura ga batun alƙiyama, ga batun halitta, ga maganar aljanna, ga maganar wuta, ga maganar ƙur'ani, ga maganar masu gasgatawa, ga maganar masu ƙaryatawa. Ta haɗa abubuwa wanda ya kamata a yi tadabburinta, a fahimce ta da kyau, kamar yadda ake son a fahimci sauran duka surorin Alƙur'ani mai girma. Muna fata Allah ya azurta mu da wannan kulawa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Wannan kalmomi ne da ta rufe sura, ta rufe da su, wato masu sauƙin faɗa ga halshe, masu kuma nauyi ga mizani, sannan kuma Allah na son su, ar-Rahman. Sai ka sai ce fasabbih bismi rabbika, ka yi tasbihi da sunan Allah. Shi tasbihi ba a yi shi kadai, sai an haɗa shi da sunan Allah. Sai a ce subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim. Shi yasa ce sabbih hisma rabbikal a'la. Ko ina yana tare da sunan Allah ne. To Allah ya azurta mu da kulawa da tasbihi. Wannan hadisi ne ingantacce wanda muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. To sai suratul Hadid.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da abin da waccan ta rufe da shi. Ka duba munasaba tsakanin kuma wannan sura Da wadda muka gama, fasabbih bismi rabbikal azim, ba tasbihi aka rufe waccan sura da shi ba? To kuma da shi aka buɗe wannan suratul waqi'a. Eh, haka ne, suratul hadid kai. Wato suratul hadid madaniya. Ita wannan surar za mu shiga, suratul hadid, ma'ana suran ƙarfe, saboda cikinta akwai maganan ƙarfe, shi yasa aka kira ta da suna suratul hadid. Kuma wannan suna da ake ba, sunaye da ake ba surori, tauƙifi ne, ba wani ne ke shiryawa da ra'ayinsa ba, a'a, da wahayi ne. Kuma ita madaniya ce, tana da ayoyi 29, ta sauka bayan suratul zalzala, kamar yadda wannan mai tafsiri ya faɗa, Sa'ad Yusuf Mahmud Abu Aziz hafizahullah, ya ce ka sani suratul hadid sura ce madaniya, kuma ayoyinta 29 ne, tana da falala. Ya zo daga Irbad dan Sariya, Allah da shi, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u bil musabbihati qabla an yarquda wa yaqulu inna fihinna ayatan afdala min alfi aya. Wato yana cewa surorin nan masu farawa da tasbihi, wato manzo Allah yana karanta su kafin ya kwanta. Duk lokacin da ya zo kafin ya kwanta yana karatun su. Ya ce a cikinsu akwai aya wadda ta fi aya 1000. Imamu Qurtubi ya ce yana yani bil musabbihat, yana nihin alhadid wal hashr was saf wal juma'a wat taghabun. Ga sunan surori guda biyar: ga suratul hadid wannan da za mu shiga, da suratul hashr, da kuma saf, da juma'a, da taghabun. To wannan dukan sun fara da tasbihi, kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa saboda muhimmancin tasbihi Allah ya buɗe surori da shi da dukkan tasarrufati na kalmar tasbihi, tun daga fi'ili madi, su ne wayannan suka yi da shi sabbaha guda uku: hadid, alhashar da saf. Kowace ta fara da fi'ili madi, sabbaha. Sai fi'ili mudari'i, suratul juma'a da taghabun, yusabbihu lillahi. Sai fi'ili amri, sabbih isma rabbikal a'la. Sabbih ne saboda iltiqa'u sakinaini ne aka ce aka yi kasara ga na farko, aka ce sabbih isma, amma asalin shi sabbih isma rabbika. To tunda alifin nan ta wasali ce, ita ma daure ta daure sinin za a yi, sai aka yi kasara ga ha'un don ta daure sinin. To sai daga nan an samu madi, mudari'i, amri, sai mi? Sai masdari. Shine sai ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. Kaga wannan shine masdari. Tasarrufi na guda huɗu da ke da madda ta ilimi ta kalmar larabci, kowanne an buɗe sura da shi cikin alkur'ani mai girma. Allah ba mu ikon kiyayewa. Imam bin Kasir ya ce wal ayatul musharu ilaiha fil hadith hiya, wallahu a'lam, qawluhu ta'ala huwa al awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ayar da hadisin ya ishara gare ta, wanda ya ce wato tafi aya 1000 wadda ke cikin surorin nan masu tasbihi, ya ce ita ce, wallahu a'lam, yana ganin ita ce huwal awwal wal akhiru wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, saboda suna ɗauke da bayanin Allah subhanahu wa ta'ala da ihada shiga halitta gaba ɗaya, fi zamani wal makan, ta ɓangaren zamani da ɓangaren wuri, kamar yadda za mu zo mu ji a wurin surar wannan aya insha Allah. Allah ya ce sabbaha lillahi ko sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard.
Wal ard.
Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Wannan shine bambancin ta da wayancan guda biyu.
Sosai.
Wato yayi tasbihi ga Allah. Menene? Ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wal ard, da abin da ke cikin ƙasai, duk suna ma Allah tasbihi. Me ke cikin sammai? Mala'iku. Me ke cikin ƙasai? Mutane ko da aljannu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari Da sauran itatuwa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Wato Allah ya ce komi na ma Allah tasbihi, sai dai ba ku fahimtar tasbihin nasu. Don haka kaga ta yi daidai da sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Komi na ma Allah tasbihi. Ma ɗinnan min siyagil umum, a ismin mausulun ne, yana nuna komi da komi na sama, komi da komi na ƙasa suna ma Allah tasbihi. Ko ku gane ko ba ku gane ba. To mu gode Allah da mu ana gane tasbihin mu. Amma ya ice ke tasbihi, ya gine-ginen mu ke tasbihi, ya tsuntsaye ke tasbihi, ya jakuna da awaki da tumaki da shanu da sauran suke ma Allah tasbihi, ba mu sani ba. Shine ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum. To haka ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Shi Allah ya san yadda suke mai tasbihi. Sai ce wa huwa al-aziz, kuma shine gagararre wanda ya buwaye kowa, al-hakim kuma shine mai hikima. Al-aziz sunan Allah ne, yana da sifa al-izza, shine buwaya da gagara da ɗaukaka. Suna ne wanda yake nuna ƙarfin Allah ya fi ƙarfin kowa, ya gagari kowa. Duk wanda ya ja da Allah, kawai Allah na bashi lokaci ne, zai zo da kanshi ya kwanta a rufe, sai ma an kwantar da shi an rufe shi ƙasa. An gagare shi ko ba a gagare shi ba? Za a kuma tada shi, za a zo kuma a tsaye da shi a yi mai hukunci, irin su Fir'auna da sauransu da Hamana da Ƙaruna da ire-irensu. Kuma shi alhakim ne, Allah mai hikima ne. Malaman aƙida suka ce alhakim yana ɗauke da ma'ana kashi uku. Ai zul hikima yana ɗaukar hikima, alhakim yana ɗaukar kuma alhukum, alhakim yana ɗaukar kuma al'ihkam. Alhakim wajen hikima, shi Allah yana da hikima. Komi da ya yi na halittarsa akwai hikima, komi da ya yi na shari'a akwai hikima. Yana yiwa mu gane hikimar, yana yiwa mu gane ba. Yanzu yadda ya halicci sama ga ta nan, ba abin da ya tangale ta, akwai hikima ko babu? Sako da ruwa daga sama akwai hikima ko babu? Ya aje munan ƙasa, ga munan ba yadda za mu yi, yadda aje mu haka za mu kasance. Kuma akwai hikima, bai halicce mu ba don me, sai don me? Wa ma khalaqatul jinna wal ins.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kaga hikima halittar mutum da aljani kenan. Kaga nan mun san hikima din. To su sauran dabbobi fa, da ƙwari da tsuntsaye da kuma me itatuwa da karere da sauransu, duka akwai hikimar ta sa aka yi su. Daga cikin hikima ya ce ya hore wasakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an.
سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Allah ya hore muku abin da ke sama da ƙasa duka da gare shi. To cikin hikimar halittar sauran halittu duka mu aka ba mu amfana da su. Kuma akwai buƙatar muraya ƙasar, gari da daji. Akwai hikimomi da yawa. Wa huwa al-azizul hakim. To za mu kwana nan insha Allah. Idan muka dawo sai mu tashi daga inda muka kwana insha Allah. Ina fatan Allah ya azurta mu da fahimtar Qur'ani mai kyau, kyakkyawar fahimta da aiki da shi. Hada wallahu al-muwaffiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.